Misali, ni dai na ja ku kunne da guda ɗaya, ku tashi ku yi karatu. Kada shaidan ya ruɗe ku, ku ta ganin kamar kun yi karatu. Wallahi ba ku karatu ba tukun. Allah jima billahi la ku karatu ba tukun. Shi zaka ji Malam Abubakar, Allah jikin shi da ba da zai ce ku yi karatu. Domin matsalar dan Najeriya shi tun bai cika ba ke batsewa. Abin da ke kisa addini a Najeriya kenan. Mutum duk da shi ba su guda 23 ba. In ka halatta mashi baki ne da karanta su wuce guda 23 ba, amma sai dinga halattawa yana haramtawa, yana bid'atawa yana kafirtawa. Sai ka kwasa da ka nuna mai kuma sai ce eh to kuma me dama baka isa ba. Karatu shi ake wurin jama'a. Kai karatu har karatu ya san kayi shi. To haka ake a musulunci. Amma kai ka dan tattaba kawai shi kenan ka tashi kana musuluntawa kana kafirtawa. Ka ce yan nan waɗannan yan wuta ne, waɗannan kuma aljanna ne, ku sai baɗi. Billahi lazi ba ƙasar da ni da yawon da na yi ba ƙasar da ake wa musulunci hawan kawara kamar a Najeriya. Ni dai dan yawon da na yi. Domin sauran ƙasashen duniya jahili na da shi jahili ne. Sai aka zo magana addini bai sa baki. Ɗalibin ilimi yana da shi ɗalibin ilimi ne. Haka zo magana addini bai sa baki. To amma a Najeriya ne kowa ma shehul Islam ne, kowa ma mufti ne. Wani sai ya hau mumbari ya ta shirme. Wallahi mumbari sai mutum ya ta shirme ba. Mutane kuma suna yi zaka Allahu akbar. Kuma billahi la kuma shirme yake yi. Me yasa su ba san cewa shirme yake yi ba? Kai da Allah ya sa kai ɗalibin ilimi ne, kai ka gano shirme yake yi. Shi kuma la yadri wa la yadri annahu la yadri. Allah shi da mu shi na addini. In ka kai inda masana suke za ka san cewa akwai jahilci tare da mu.